Sauraro, sannan ku da jibirin sauraron wannan shiri na kuna Barka da Hantsi da ke zuwar muku kai tsaye daga nan Muryar Jama'a Freedom Radio akan mita 99.5 a zango na FM. To alhamdulillah, kamar yadda al'adar shirin take, a daidai irin wannan lokaci ne muke karɓar bakin da suke zuwa domin tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwa al'umma baki ɗaya. Sai dai yau ma, kamar yadda a wasu lokutan ake samun irin hakan, wani babban dalili ko uzuri ba zai ba mu damar ɗaukar bakon da muka yi shirin za mu tattauna da shi a wannan rana ba, sakamakon wasu manyan dalilai da suka fi karfinsa. Muna addu'a Ubangiji Allah ya kiyaye. Kuma dama shirin, kamar yadda aka saba, idan irin haka ta samu, masu sauraro, muna tattaunawa ne tare da ku ta hanyar bijiro da muhimman batutuwa da za mu tattauna, wala'alla ko kai tsaye wanda suka shafi gwamnati ko ƙungiyoyi ko masu riƙe da masarautun gargajiya ko ɓangarori dai na al'umma, wadda za mu iya gudu tare mu tsira tare. Don su da ina ganin sai ka ƙara ba da lamba.
Nam, to akwai lambar, ita ce dai dama 09024414961, 09024414961.
To.
Ita ce lambar.
To ɗan su da kasan rayuwa ce.
Gaskiya ne.
Abubuwa ba sa ƙarewa.
Ƙwarai.
Lokacin da wani yake tunanin ya gama, a lokacin wani yake farawa.
Gaskiya ne.
Ga gangar siyasa ana dab da kaɗa kugiyanta, amma tuni mutane sun yi nisa wajen yaɗa manufofi.
Gaskiya ne.
Wadda yanzu magana ake ta shekara guda kafin a gudanar da babban zaɓe, amma kaga yadda gari ya ɗau ɗumi
Gaskiya ne.
akan buƙata.
Zahiri.
So akwai abubuwan da ko da yaushe muke mancewa da su. Idan kuma muka zo muka ƙara kwatawa, sai ka ga an zo an fara tsitsi ana kuka. An fara Allah ya kai mu lokaci, Allah ya kai mu, amma da zarar lokacin ya zo sai ka ga an sake koma yar gidan jiya.
Gaskiya ne.
Magana ce ta kuka da shugabannin da muke zaɓa da hannayenmu. Ko da yaushe muna cewa wane yayi daidai, wane bai daidai ba, wane yayi daidai, wane bai daidai ba. Wanan da ya daidan, in ka ba shi damar a lokacin da kake ganin ko kake sa ran zai za ka ga daidan, sai ka ga shi ma ya zo ya saba maka.
Na'am.
Wanda kake wa kyakkyawan zato kenan.
Na'am.
Wanda kuma wataƙila ma baka sa ran zai yi din ba, sai ka ga ya zo ya yi maka abin da ya fi wanda ma kake tsammani ko kai wanda ma kake so ko yake son naka.
Na'am. Gaskiya ne.
Irin haka tana faruwa da dama.
Ƙwarai kuwa.
To abin da ya kamata a ce mun yi a wa kanmu faɗa a wannan gaba, ina ganin ya kamata mu ƙara nutsuwa, mu ga su wane ne suka kamata a ce mun sanya a gaba.
Ƙwarai.
Ba magana ce ta a ba mu kuɗin da in sun yi daɗewar duniya su yi shekara ɗaya ba.
Na'am.
Mu zaɓi wanda za su gina wa rayuwar 'ya'yanmu da jikokinmu kyakkyawan yanayi da ko bayan su su ma wasu za su zo su mori abin da aka yi.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Har kullum abin da ba ma kallo gaba.
Gaskiya ne.
Ka tara kuɗi, ka tara kuɗi, kai ta tara kuɗi, ka tara abin da idan ka daina neman kuɗin ma, da kai da iyalanka za ku iya cinyewa.
Gaskiya ne.
Ba za ku iya cinyewa ba.
Ba za su ciye ba.
Ba za su cinye ba. Amma nema kake yi, dukan wani kake bi ta da kulli kake wa wani, ƙoƙari kake ka ga bayan wani, saboda duk dai ka tara abincin da za ka ci, duk masifarka ba za ka cinye buhu ɗaya a rana ɗaya ba.
Wallahi. Na'am. Gaskiya ne.
Motar hawa baka isa kai karan kanka ka raba kanka gida biyu ka hau mota biyu ba a lokaci guda.
Ba zai yiwu ba.
Ɗakin da gidan da kake kwana, dole gida ɗaya ne, ɗaki ɗaya ne, katifa ɗaya ce.
Gaskiya ne.
Duk a lokaci guda. Amma sai ka ga mutum ya tara saboda haɗama, ya tara abin da ya fi ƙarfin bukatarsa.
Na'am. Wallahi.
Kuma mu da muke zaɓen, sai ka ga mun manta da abubuwan da ke faruwa. Mutum ne ba shi da kokobo, ya samu dama ya ɗaga sakamakon yanayin da aka samu kai na siyasa ko demokuraɗiyya.
Na'am.
Amma sai ka ga lokaci kankani, ka san dai allowance allowance da ake bashi ko kuɗin sana albashi ba zai tara masa wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Ko kuma ko da yaushe bin sa kuke, ya ba ku abin da za ku je ku ci a ranar. Kuna tunanin gobe me za ku ci, sati mai zuwa me za ku ci. Shi kuma yana wasa da hankalin ku, ɗauka yake dan baku.
Gaskiya ne.
Ya kamata mu sauka da kan wannan tsari.
Gaskiya ne. Ina ga wannan ne dalilin da ya sa ma za ka ga wasu sukan aje kasuwancin nasu ma su shiga cikin siyasar dumu-dumu.
Sosai kuwa.
Kasancewar sun ga akwai riba a ciki, tunda ta kai matakin da wani zai iya cin bashin banki ma ya zo ya kamfen. Ya san inda ya kai labari to shine zai samu riba.
Sosai kuwa. Ai ko wannan kyaututtukan da zaka ji ana ta yi, mutum baya kai amma zuba kuɗi yake kamar ba za su kare ba. Idan ka haɗa alƙalman lissafi da yanzu yau, idan kana jin wani yana ba da tallafi ko yana ba da kyauta, ka fara ka ɗauki takarda da biro ka fara lissafi abinda kunnen ka zai iya jiye maka ko wanda idan ka zai gane maka, ka dinga tarawa, ka bawa da shekara ɗaya, ka ga da shekara ɗaya rage daga yanzu zuwa watan Fabrairu na shekarar 2023. In ka haɗa lissafin alƙalman kuɗin sai kai mamaki, ka ɗauki ɗaya daga cikin su kaɗai.
Kwarai da gaske.
To a banza yake zuba?
Ina.
Da shi yake zuba muku.
Kwarai.
Lokacin da kuka ba shi damar ya ɗiba, ya ninka, ya ninka, ya ninka, ba ku isa ku ce masa dan me ba. Dama ba ku ba shi dan ganin cancanta sa ba. Kun ba shi ne saboda kawai yana ɗauka yana ba ku.
Gaskiya ne. Kuma ya kamata matasa da su manya magidanta kenan waɗanda suka mallaki hankalin kansu, maganar da ake ta yanke ƙauna, misali za ka ji wani ya ce shi ba zai ma ƙara yin zaɓen mutum da in ya zaɓe su ma shugabannin ba ta talakawa suke ba, wani ma ya kai ga ya ga katin zaɓen nashi, wani ya ƙi zuwa ya yi.
Haka.
Kuma ko ka yi zaɓen nan ko baka yi ba dai za a zaɓa maka shugaban nan, kuma da kai za a zo a yi ta ƙorafi. Tunda har dama ta ba da damar da zaka je ka iya zaɓar mutum da kanka, kuma in ya ci wannan zaɓe za a rantsar da shi ya shugabance ka. To kamar yadda kai magana, ya kamata a yi amfani da wannan damar tun da yanzu lokaci ya zo, kowa ya san irin abubuwan da dai aka keto da abubuwan da muke ciki a yanzu. To a yi hankali sosai, saboda idan aka ƙara yin wani abun to fa sai an yi shekara 4 ana karɓar sakamakon wannan abin da aka yi, in na kuskure ne ma na kuskure, in na jin daɗi ne na jin daɗi.
Haka ne.
Sannan kuma kar a duba jam'iyya, ko kamata a duba cancanta, in dai mutum na kirki ne ko a wace jam'iyya take yake kai, to ya kamata a dafa masa dan Yawa, inda yara ana so a fita daga cikin rintsin da ake ciki.
Ai wake da shinkafa kenan. Ba ma gaskiya ne. Mutum a ce wai yau an ɗauki jam'iyya ɗaya, duk wanda ya fito ya fake a ƙarƙashin ta shi za ku zaɓa.
Na'am.
Ya kamata a ce an sauka daga kan wannan tunanin.
Na'am.
Duk wata farfaganda da wani zai muku ya ce kada ku canja jam'iyya, babu tabbas.
Na'am.
Tunda muna ji muna gani a tsakaninsu.
Na'am.
Ɗazu muke maganar amana, duk kusancinka da mutum sai kaga an samu saɓani.
Gaskiya ne.
To babu abin da ya kai wannan yanayi na siyasa da muke ciki irin wannan cin amana, wadda a zahiri ta tattara abubuwa da yawa, ga cin amanar, ga rashin kunya. Mutum ne zai faɗi magana yanzu, gobe sai ka ji ya sauya.
Gaskiya.
Mutum ne zai zo ya aibata ka da wata magana, gobe idan buƙata ta haɗa ku sai ka kun zauna a tebur ɗaya kuna shan shayi, kuna kulle kullen ya za ku ga bayan wani. In kuka ga bayan wani kuka zo kuka haɗu akan buƙatar da dama ta haɗa ku, sai kaga kai ma ɗaya daga cikin ku ko dukan kowa yana ƙoƙarin ya ga Ba a yarda da juna ba, ya zan kifar da wani ya kasance ni kaɗai ne.
Ba a yarda da juna ba. Subhanallah.
To irin wannan abubuwan su ne suke faruwa. Mu karan kanmu da muke zaɓen al'ummar gari, ya kamata abubuwan da suke faruwa su ishe mu izina.
Gaskiya ne.
Yanzu ko rigingimin da ake a nan Kano, idan ka ɗauko da za ka waiwayi waɗansu daga cikin maganganu da waɗansu suka dinga yi aka sa a kafafen yaɗa labarai shekaru 7, 8 baya da suka wuce, ka ɗauko su a yanzu ka kunna su, mutanen da suka yi maganganun fiye da kaso 50 daga cikinsu sun saba daga abubuwan da suka faɗa ma a wancan lokacin.
Gaskiya.
Kuma a wancan in ka je abin har da rantsa-rantse da bugun ƙirji da yaƙini da hujjoji da zai baka. Amma yanzu idan ka ji abin da ya faɗi, ya yi hannun riga da waɗancan maganganu nasu na baya.
Subhanallah.
Kuma ba zai kama ka dalilan da zaka gamsu na abin da ya sa ya sauka daga wacce aƙida da yake kai baya ba.
Na'am.
Babu dalili sai dai son zuciya kawai.
Kwarai da gaske.
Kuma ba abin mamaki ba ne gobe ya ƙara komawa. Shi ma komawan da zai ba zai baka hujjoji ƙwararan da za su tabbatar da cewa eh, Wannan sun isa hujjar da zaka koma wancan ubangidan naka da baya ko kuma a wacce tafiya da kake a siyasance.
Na'am. Na'am.
Magana ce kawai ta abu ɗaya, me ake samu?
Ƙwarai.
Kuma duk inda ka kai ga samun dama, ka ba kanka lokaci.
Ƙwarai.
Akwai waɗanda yawa shekaru ne ba masu yawa ba, mun gani muna gani kuma.
Ƙwarai da gaske.
Wanda kai baka isa ka kusanci wanda yake kusanta su ba. Amma yanzu wallahi na gama yadda ka san ɗan adidi sahu, haka zaka ga yana yawa. Ka san dai shine available ko ina.
Gaskiya ne, lungu da saƙo.
Eh, dan sahu kana fita zaka gan shi.
Ƙwarai da
To shi ma haka ya zama, kuma ba tare da Ba wa ma zaka gan shi tare da shi.
Ba wannan fadanci. Na'am. Wato
In ka ce zaka kama suna, suna nan da yawa.
Na'am, waɗanda suke kewaye da shi ɗin dama wannan abin na
Kai na faɗa ma wanda yake kewayen da shi baka isa ka gan shi ba.
Subhanallah.
A wancan lokacin baka isa ka ce zaka gan shi ba, ballantana shi karan kansa. Amma yanzu gashi nan na gaya maka.
Tun kafin aje ko ina.
Ba je shekarun nawa ne gaba ɗaya.
To kaga
Yaushe ma aka dawo da demokradiyya ne?
Gaskiya ne.
Yanzu magana ake ta shekaru 22 ko da uku.
Ko da uku, ƙwarai da gaske.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
To a tsakankanin waɗannan shekaru rayuwar ta ɗaga su, ta juya su. Yanzu kuma
Sai dai du'a'i kawai.
To
Kaga wannan wani abu ne wanda ya kamata a ce mutane su kansu 'yan siyasar da kuma ɗaiɗaikun mutanen gari ya zame musu wa'azi, kasancewar duk abin da ya sama, kamar yadda Bahaushe yake cewa, duk jifan da ya sama ku zai Komai nisan jifa ƙasa zai faɗo, ƙwarai da gaske.
Komai nisan jifa. ƙasa zai faɗo Haka yake.
Na'am.
Mu ɗauki saƙonnin ku.
To akwai saƙon da ya ce salam, barka da juma'a. Ya salam, wannan labari da ya faru tsakanin uba da yarsa abin alhini ne. Allah ya tsare mu daga hawa dokin zuciya wacce ƙarshe mu zo muna nadama. Allah ya sa mu dace, ku tashi lafiya, daga Mahi Adam da ke garin Dan Maliki. Sai wani sako da yake cewa salam, fatan alkhairi. To mu dai addu'ar mu Allah ya huce mana, Allah ya wuce mana gaba. Talakan ƙasar nan ba shi da wata mafita, Allah ya iya mana. Sako daga Manir Coach Walawa bayan airport. Akwai wani sako ma da yake cewa salam, fatan alkhairi a gare ku baki ɗaya, amma yana da kyau ku samar da lambar waya ta kira ba iya ta saƙonni ba a nawa tunanin, domin ina jin daɗin shirin, a tashi lafiya. Shi wannan kira yake da ya samar da waya ta kira.
To idan dama ta samu wasu lokuta ai mukan ba da dama a kira.
Na'am.
Amma sakonnin ma idan suka zo ai shi amfanin saƙonni kana da ikon tantance wanda zaka karanta da wanda ba za ka karanta ba.
Gaskiya ne.
Waya ko duk lokacin da aka ɗaga ta, in dai ka fara zuba, sai abin da masu sauraro suka ji a kunnensu.
Gaskiya ne.
Baka da ikon ka tare mutum ko idan an ce magana zarar bunu ce.
Gaskiya ne.
Kai tsaye aka ɗauki wayarka kuma kai tsaye kake magana da masu sauraro. Duk abin da idan kai kana tunanin kana da hankali da nutsuwa, wani kuma sai ya saba da tunaninka.
Ƙwarai da gaske.
To shi yasa yawanci lokaci wani lokacin kiran wayar take da haɗari.
Gaskiya ne. To wani sako ce salam, barka da hatsi, ina kira ga jama'a mu riƙe istighfari da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sako daga na Mama Fage.
Haka ne.
Na'am. To akwai saƙon da ya ce salam, barka da hantsi, ya kamata mahukunta su sa ido sosai, musamman 'yan sanda. Sunana Anas Puyal daga Dawanau.
To Anas, tunaninka ya kamata ya wuce ɗan sanda kaɗai.
Ƙwarai.
Mafi yawan kaso mafi rinjaye na al'amura da suka shafi tsaro ba ga 'yan sanda ba ne. Gare ka ne, gare ni ne, gare shi ne, gare ta ne, gare su ne.
Na'am.
Mu za mu haɗu
Ƙwarai.
mu ƙoƙari mu tabbatar wa kanmu abin da muke ganin ba barazana ba ne gare mu. Mu ƙoƙarin ba wa kanmu ko mu shirya wa kanmu abin da zai taimaka wa rayuwarmu. Jami'an tsaro guda nawa ne baki da?
Gaskiya ne.
Idan ka kwatanta da yawan mutanen gari, ai ba zai yi ba, abin ya fi ƙarfin su.
Gaskiya ne.
Sai mun tashi tsaye mun taimaka musu. Shi yasa ko da yaushe su hukumomin tsaron, musamman rundunar 'yan sanda, ya kaga ta zo da tsari
Na'am.
na community policing nan da ake yi.
Na'am.
Dole ana samun haɗin kai da goyon baya na al'umma kafin su kai ga cikar burin abubuwan da suka sanya a gaba.
Na'am.
Sai mun taimaka musu.
Na'am. Kaga kamar maganar da kake, zaka ga ai irin wannan dalilin ne yasa zaka ga mutane a unguwa sukan yi irin ƙungiyoyi na sa kai domin kulawa Da tsaron unguwa.
Ga 'yan vigilante nan ma.
Kuma in ka lura zaka ga yanzu unguwannin haka mutane masu ɗan sukuni zaka ga sun ɗauko wannan salon ne ɗan yin gate haka don su rufe layin da daddare. Hakan yana ɗan sauƙaƙa yawan kwararar ɓata gari a cikin
Sosai sosai sosai. Ai an ɗan mun fara wayewa ta fuskar abin da ya shafi wannan. Yanzu kawai abin da ya yi mana karanci wajen tantance wanda ya zo zai mallaki fili ko zai karɓi gida haya ko ma ya sai gidan. Magana ta gaskiya, dillalai sai an tashi tsaye. Dillalan da suke ba da wannan kirikiri kamar aure ne. In kana nema yanzu zaka iya zuwa ka je ka hayo mutane su je su nema ma aure.
A matsayin iyaye.
A matsayin iyaye. To haka su ma wanda zai zo ya sayi fili ko gida, in ya zo da kuɗi, to shi wannan dillalin da zai tsani na ka mallaki wannan wajen, sai nema ma uba ma kuma ko daga ina kake, idan sa a rufe. In ya je wajen mai siye, wataƙila ce ai ya samu mutumin gashi gashi abubuwa makamanta haka. Dan dai kawai shi cinikin nan ya shiga ya samu abin da zai samu.
ya samu
So kaga akwai hadari.
A gaskiya ne.
Ya kamata duk wanda zai tare a unguwarku ko zai a sai fili ne, abin da nake ganin na taɓa ba da wannan shawarar. Idan ya kasance kun zo kun haɗu kuna sayan fili ko kun gama sayan fili a unguwa ko kuma gidaje, duk wanda zai tashi zai sai da fili ya kamata ya sanar da makota. Lokacin da dillali ya zo za a sai da wannan, kamata ya kawo muku wanda zai siya. Wane ne zai sai gidan nan? Waye wane? Ko bibiya.
Gaskiya ne.
So abubuwan da ya yi, alhamdulillah, sai dai ta addu'a kuma ana ƙoƙarin ganin cewa me za a yi wanda ya fi kamata.
Na'am, to akwai wani sako da ya ce assalamu alaikum, barka da hantsi Freedom, muna jin daɗin wannan shiri ƙwarai da gaske. Mu dai mutanen Kano jiya ba mu ji daɗin kalaman mai girma gwamna ba, yadda yake cewa banza bakwai. Daga Sha'aibu ɗan Sokoto, zangon Dakata bayan WAEC office. Na'am.
To kaga shi bai ji daɗi ba.
Eh, ra'ayin
Wasu kuma da yawa wasu yi musu daɗi. Shi a wajensa bai ji daɗi ba, amma da yawa tun da lokacin in ma ya faɗa ɗin, waɗanda suke tare da shi watakila sun yi sowa ma sun yi tafi, ya burge su. Wanda kuma baya sama wajen ji suka yi ta kafafen yaɗa labarai ko suka gani, abin ya daɗaɗa ma wasu.
Gaskiya ne.
Shi kuma kaga bai daɗaɗa masa ba.
Gaskiya ne. Demokuraɗiyyar kenan.
Haka.
Wanda ya ce salam malam, gaskiya kuna ilmantar da mu da fatan da faɗakar da mu, muna godiya, daga ɗan Basi Wudil. Akwai wani sako shi ma da yake ta salam, barka da wannan lokaci, wannan shiri yana amfanar da mu sosai, ina muku fatan alkhairi, sako daga Anas Sani Bala Karkasara. Akwai sako da yake ta salam, fatan alkhairi ga masu gabatar da shirin barka da hantsi. Sannan ya kamata matasa su yi karatun ta nutsu a wannan zaɓe mai zuwa. Na farko su kiyaye kansu daga shiga bangar siyasa, na biyu su tabbatar da zaɓar nagartattun shugabanni. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Sako daga Badamasi Aliyu Rijiyar Lemo.
Wannan magana ta bangar siyasar nan barazana ce har yanzu ga rayuwarmu. Ya kamata duk yadda za a yi, sai dai kuma ka san me dan sudu, shi wanda zai zo ya ce kamar da magana da muke, mutane sai kaga abin da suke faɗi a bakinsu daban, abin da suke aikatawa daban.
Gaskiya ne.
Mutum ne zai zo ya nuna maka, idan ma yana da dama shine jagora a tafiya ko a gwamnati, ya nuna ma ga wani tanadi ko tsari da ya yi na kyamatar wani abu. A lokacin da yake wannan maganar, ko a zahiri ko a ɓoye, akwai 'yan bangar da suke tare da shi a wannan lokacin.
Zahiri.
Akwai wani babban ɗan siyasa da na yi ƙalubalance wannan tafiya da 'yan bangar nan. Ya ce ai siyasa ba za ta taɓa yiwa ba Irin da tamu yanzu.
sai da su.
Ya ce wallahi ba za ta yi ba. Na ce me yasa? Sai ce idan baka tare da su, kana ji kana gani wani zai zo ya halaka ka. Shi mai su kenan. Za a zo a farma a kashe ka. Na ce to kai me yasa ka ɗauki naka? Wai don su ba shi kariya. To wanda ka ɗauka don ya baka kariya, hankalinsa ba a jikinsa yake ba, tunda galibin su ana ba su yan kuɗaɗen da za su je su yi afa su.
Kwarai da gaske.
Idan yau ka ce kariya za su baka, kana da tabbaci ko kana da ikon hana su yin abin da zai zama ba daidai ba? Ko kuma idan kai baka ɗauka ba, shi ma wancan watakila tunaninsa ya ɗauke su ne don su ba shi kariya. To kowanne ya kasance ya samu aminci a tsakanin ɗan uwansa.
Ban yi tsammanin dan su da zaka turo yan banga su tare min hanya ko su cutar da ni ba. Kai ma baka yi tsammanin zan yi haka ba. To kowa ya samu irin wannan amincin a tsakani mana. Dole ne sai an yi. A nema musu abin yi. Ana sarrafa ake kirkirar abin da zai hana su zuwa ko ina su zo su tare a jikin dan siyasa. Da inda za a je a je. Dan abin da ya kama a ɗauka a bashi, magana ce ta ka gane ai.
Na gane.
Me za a bayar, me za a yi.
Kuma siyasa ana cewa ba da gaba ba.
Zance ne kawai.
To Allah ya samu dace. Akwai sako shi ma na gaba da yake cewa, asalan bafai, a gaskiya in dai ba za a dinga bin dokar Allah ba, in ka kashe a kashe ka, to wallahi ba za a daina zubar da jini ba. Wai mai amfanin lauyoyi a musulunci? Daga Rabi Garba, unguwar Yamma, gidan biredi Malale.
To dama da wanda ya sauka daga kan turban Allah dole zai gaba daidai ba. Ƙasa ce wadda aka haɗu da mabambanta al'adu da addini, aka haɗa aka cimma wani abu a matsayin kundin da zai tafi kan da al'amura da suka shafi ƙasar. An yi la'akari da ɓangarorin addinan da al'adu, aka samar da constitution, kundin dokar ƙasa. Kaga kuwa babu yadda za a yi kace dole dole ga abin da za a yi.
Gaskiya ne. Kwarai.
Haka dai shi ya fi kamata.
Kwarai.
To amma tun nan mariga mun haɗu da waɗansu daban, kuma aka yadda a zauna a dunkule ƙasa ɗaya. Duk abin da ya zo in na doka ne, su a tsarin da suke kai, inda ya ci karo da kundin dokar ƙasa, to abin a jingine shi a gefe ne, sai dai ya yi amfani da wannan dokar ƙasar. To ba ma wannan ba, kaddara a ce ita dokar ƙasa za a yi amfani da ita yadda ya kamata, to da za a samu sauƙi.
Gaskiya ne.
Ai babban ma matsalar an ƙi a yi amfani da dokokin ƙasar yadda ya kamata su. Ga abin da dokar ta ce sai kai an saba. Kuma jagoran gwamnatin su suka fi kowa karya dokokin ƙasar, ba za su yi ba. In dai ka samu damar, to sai ka karya wannan ƙashin bayan wannan doka, sai ka yi abin da ka ga dama. In ka ga ana bi ana banka da tunanin neman haƙƙi, to baka kan kujerar ne.
Gaskiya ne.
Da yawansu za ka ga sai bayan sun bar mulkin ai sai abubuwa sai ta biyo baya.
sai abubuwa su ta biyo
Yanzu da akwai waɗanda suna nan a prison. Ga gwamnan jihar Plateau yanzu haka yana prison.
Kwarai da gaske.
Ya yi gwamna, shine lamba ɗaya a jihar.
Gaskiya ne.
Duk inda ya shiga dole a miki. Kowa zuwa yake fadanci. Amma kaga inda ya ƙare. Me yasa lokacin da yake kai baya abin da zai saka ba sakamakon abin da ake zargin sa? So wannan abubuwa ne gaskiya da dole da za a ce ma an yi abin da ya kamata, to da da sauƙi.
Gaskiya ne.
Su kuma lauyoyi da yake magana, galibi na ga wasu ne wa lauyoyi gurguwar fahimta. Shi lauya kamar wuƙar fawa ne.
Gaskiya ne.
Yau idan wai an sami mutum da zargin aikata laifi, dan su da kamar wannan ya kashe Hanifa ɗin nan. Jin wai cewa ga wasu lauyoyi da suka tsaya masa, wasu sai suke tsammani mai kariya za su bashi. Idan ka aikata laifi ka ɗauki lauya, baya nufin cewa zai je ce baka aikata laifin nan ba. A laifin da ka aikata akwai abin da za a iya zo maka da shi na hukunci wanda ya saba da laifin da ka aikata.
Gaskiya ne.
Hukunci laifi kala-kala ne, kuma hukuncinsa kala-kala ne.
Kwarai.
Abin da ka aikata kansa za a yi maka hukunci. To akan samu wani yanayi ko lokaci sai a yi maka hukunci ba daidai da abin da aka same ka da laifin ba. To lauyanka zai iya ja da wannan abu.
Tunda shi ya san shari'a ba.
Yawwa, ya san shari'a.
Kuma da
Shi buƙatar lauya a tsari a tabbatar da adalci.
Gaskiya ne.
Dan ya kare ka a matsayin wanda ake zargi da aikata laifi, jin ya amsa da bakinsa ai shi yasa duk abubuwa suka ɗau ɗumi. Ya mutumin da ya amsa da bakinsa, ni na kashe ta da taimakon wani da wani, kuma a ce lauya ya tsaya masa.
Kuma daga baya
Lauya zai tsaya masa ne a yi masa shari'a gwargwadon abin da shi bayyana a gare shi na zahiri da hujjojin da aka gabatar na laifin.
Gaskiya ne.
Tunda idan aka zartar ana ba da dama.
Kwarai da gaske.
Wace dama ce? Ban yarda da hukuncin da kotun nan ta yi ba, sai na ɗaukar ƙara.
Kwarai da gaske.
Daga ɗaukar ƙara a tafi Kotun koli wadda ake cewa daga ita sai Allah ya isa.
Kwarai da gaske.
To haka mataki na shari'a yake.
Ka san ajiya maimacin shirin 'Yanci da Rayuwa, ita wannan lauyar wadda ta tsaya masa ta ɗan ƙarin haske dangane da dalilin da yasa suka tsaya masa ɗin, da ita shari'ar irin wannan wadda take idan an samu laifi za a hukuncin kisa ne a kan mutum, to ba ta yiwuwa dole sai da lauya. To tsayawar tasu tana tabbatar da cewar hakan zai ba da damar da koda an same shi da laifin za a iya zartar masa da hukunci akan a ce an yi shari'a ba lauya kuma daga ƙarshe a warware ta, tunda tsarin dokar ne ya nuna haka.
Ya nuna haka.
Eh, ba wai suna haka ba ne wajen su ce bai ba a tunda har yanzu a matakin doka mutum ko da ya laifi dumu dumu ka gan shi aka je gaban kotu a matsayin zargi yake har sai lokacin da kotu ta ayyana shi a matsayin Eh.
Ai kowa mai gaskiya ne.
To shine abin da ya kamata mutane su ƙara fahimta dangane da abin da ya shafi dokoki ko kuma shari'a a Najeriya.
Gaskiya ne. Dan su da lokacin yayi har ma mun haura.
Na'am, to bara mu karɓi wato talla daga sashen na talla-talla.
Barka da hantsi na Freedom. Ai naku ne, zan kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne, ku zama kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi Mu yi ta riƙewa.
Na Freedom.
A zan kulawa akwai tunatarwa a cikin sa
Maza da mata. Da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne, ku zama kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
To bismillah jalla sarki mai yau da gobe.
Barka da hantsi.
Aran basira na rera waƙa ta yau da gobe.
Barka da hantsi.
Karo salatin sana'a manzo mai kyau da zobe.
Da hantsi.
Har ahalinsa sahabu nasa waɗanda
Masu sauraro, barkamu da dawa bayan leƙawa sashen mu na tallace-tallace a cikin wani shiri naku na Barka da Hantsi, wadda a yau muke tattaunawa tare da ku sakamakon yanayi da muka wayi gari da shi na rashin zuwan bakon da muka shirya tattaunawa da shi a cikin wannan shiri. Lambar waya dai kamar yadda Dan Sudu ka bayar, ban sani ba ko akwai sakonnin da za mu ci gaba da ɗauka ko kuma za a ƙara ba da lambar waya.
Eh, bari a ƙara bayarwa saboda wasu ba mamaki yanzu suka riske mu.
Haka.
Lambar da ita ce 09024414961, 09024414961. Akwai saƙon da yake cewa Bafayo da ɗan su da muku barka da juma'a, ya kamata gwamnati ta dubi malamai da ɗaliban firamare wajen wato gyara musu hanyoyin walwalarsu, daga Muhammadu Sanusi.
Malaman firamare. Ai kusan a rukunin malamai su ne koma baya ta fuskar cin moriyar arzikin gwamnati ko arzikin al'umma. Amma kuma idan ka kalli matsayinsu, su ne tushe.
Gaskiya ne.
Sai abin ya juya. Waɗanda ake daɗaɗawa daban, waɗanda kuma su shan wahala daban.
Gaskiya ne.
Malaman makarantar firamare ba ma batu ake ta walwala ba, haƙƙinsu ma yana gagara.
Subhanallah.
Fita ballantana a zo ga batun walwala. Daga su sai na sakandare din, sai kuma ka taho manyan makarantu. Kaga yanzu magana ake ta yajin aikin malaman jami'o'i na ƙasa.
manyan makarantu,
To yaushe daban da ka je an ce yau ƙungiyar malamai ta firamare za ta tafi yajin aiki?
Gaskiya.
Ba ma ta tafi ba, a sakamakon wasu dalilai, duk da cewa akwai ƙungiyar su ma.
Gaskiya ne.
Wacce ƙungiya ce ta malaman jami'o'i ta ƙasa. Wannan ma akwai ƙungiyar malamai da ake kira NUT ko?
Gaskiya ne.
To duk da tarin matsalolin da suke fuskanta, kuma yana da wahala.
Gaskiya ne.
Sai ka rasa dalili. In kuma yawa ne, sun fi na jami'ar ma. Sun fi su yawa. Ana cewa yawan mutane shine kasuwa ko, to suna da yawan da za su iya yin abin da malaman jami'a ma, amma sai ka rasa matsalar aina take.
Wallahi dai kam.
Kuma su ne tushe.
Kwarai da
Yau idan suka ce sun yanki, duk dai tsallan da za ka yi an ce ba za ka wuce Yawa.
iya tsawon ka ba. Kwarai da gaske.
Babu wani tsalle da za ka yi ka wuce mataki na firamare a tsari dai na karatu.
Gaskiya ne.
To amma sai abubuwan su juya. Allah ya kawo lokacin da zai kasance su malaman firamare a waiwaye su, ko kuma shi kansa ilimin ma a waiwaye shi na matakin firamare, tunda kusan shi ake kallo a matsayin saniyar ware ta fuskar jin daɗin al'amuran da suka shafi koyo da koyarwa.
Na'am. Na'am, ka san da aka yi magana firamare ɗin a can jihar wato Borno kenan, gwamnan jihar Farfesa wato Babagana Zulum ya bayyana cewar su malaman firamare na wannan jiha da suka kai 17,000 waɗanda an musu jarabawa 17,229 na ƙananan hukumomin jihar 27, an musu jarabawa ta tantance waɗanda suka cancanci su ci gaba da koyarwa, inda binciken ya gano cewa daga cikin malaman 17,229 na faɗin jihar, 5,439 ne, wato kaso 31.6 cikin 100 ne kawai suka cancanci su koyar.
Ma'ana wajen 12,000 ba su cancanta ba.
17.
Eh, 12,000, tunda 5,000 ne da ɗan ɗoriya aka samu tabbacin cewa sun cancanta su je su koyar.
12, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. To akwai 3,815, wato kashi 22.1 cikin 100 ba su cancanci koyar ba, kuma ma ba za a iya ba su horo ba don su iya aikin Kamar yadda rahoton ya nuna kenan.
Don su koyar ɗin ba. Saɓanin raguwar za a iya tallafar su, a saita musu yadda za su je su ci gaba da koyarwar.
Na'am.
Su wayannan gaba ɗaya an yi condemning ɗin su kenan.
Sai dai kuma su malaman ɗari wato 7,975, kaso 46.3 cikin 100 waɗanda ba su cancanci aikin sosai ba, amma kuma za a horar da su, su za su ƙware.
Su ne a wancan rukunin da ne magana yanzu.
Ƙwarai da gaske.
An taɓa samun irin haka a gwamnatin Kano.
Da kuma wanda aka yi a Kaduna ko a baya.
Ai na Kaduna na baya bayan nan ne.
Eh, na baya bayan nan ne.
Na Kano tun lokacin da aka yi dokar cewa ma ba a yadda mutum ya je ya koyar ba tare da takardar shaidar Yawa ta koyarwa, tun da kaga a da baya ai ana amfani da ƙananan takardu na koyarwa.
ta NCE ba.
To sai aka zo, to maimakon a ce an kore su baki ɗaya, sai aka tura su makarantun samun horo akan koyarwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shine aka zo aka yi wannan karatu na maja da ake faɗi. Kuma da yawa sun karɓi takardunsu.
Gaskiya ne. Amma kuma duk da hakan shi kuma gwamnan ya ba da tabbacin cewa ba za a kori waɗannan malaman da ba za su iya koyarwa ba, amma bisa shawarar kwamitin da zai duba yiwuwar mayar da su wuraren da za su iya yin wasu ayyukan.
Haka ya kamata.
Ma'ana za a canja musu wani ɓangaren saboda an kalli cewar korar tasu kuma nan ma wata matsala
Wata barazana ce. To kuma idan aka shiga a raguwar bangarori na gwamnati, za a samu waɗanda kuma sun cancanci su koyar din, sai a ɗauko su, wataƙila a dawo da su. Ban san tsarin dai da aka yi ba.
Na'am.
Ko kuma a zo da tsarin ɗiban sabbin malamai.
Gaskiya ne.
A tantance waɗanda suka cancanta domin a ƙara. Tunan an ƙwace su ɗin, kaga ai an yi wa An yi gibi.
An yi gibi kuma.
Dole za a samu rauni.
Gaskiya ne.
To kamata ya irin wannan. To matsalar shi ne, ko in ce matsalar ita ce, yanzu duk lokacin da ya kasance an samu mutum ya kammala karatu, ƙoƙarin da yake yi ya samu aiki yi, sai ta kai magaryar tikewa ne zaka ga ya yadda ya karɓi koyarwa.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Tunda maleji ake yi.
Gaskiya ne.
A saba mun aiki ko da koyarwa ne. To kaga ko ai in aka zo da batu irin wannan, kai ka san abubuwa sun lalace.
Gaskiya ne.
To kowa gudun tsarin yake, saboda ana ganin babu walwala, haƙƙi ma yana gagara fita, wasu sai ga shekara 5, 7, fiye da haka ma.
Gaskiya ne.
Babu irin wannan ƙarin girma. Shi yasa ko da yaushe ake rarbun irin manyan ma'aikatan nan.
Gaskiya ne.
Ma'aikata ce kana aiki sai ka ga albashin kai aka yi wajen 200,000 da wani abu a tashin farko.
Tabbatar.
Ƙarshen shekara kuma a haɗa mana albashin ka da watanni 13 a baka hutu. Shine zaka ga mutum ya tattara iyali ya bar ƙasa, yana aiko da selfie, yana gaya wa duniya shi fa gashi yana Kuma tare kuka yi karatu da shi, ko tare kuka yi firamare, ko tare kuka yi sakandare, ko tare kuka yi jami'a, kana nan kana fama da alli.
A bakin irin ruwan nan. Gaskiya ne.
Shi kuma gashi can. To ai kaga dole zuciya ta motsa.
Gaskiya ne.
Kamata ya ce su ma dai malaman gaskiya an samu kyakkyawan tsari da ko da yaushe gwamnati, kuma abin ba zai gyaru ba fa matuƙar su waɗanda suke riƙe da ragama al'ummar babu nasa a ciki.
Na'am.
Yanzu ko yajin aikin nan da jami'o'i suke yi, Ai kana ganin yadda ake ganin jagora wani ko honorable wani ko excellency wani ya tafi bikin yaye ɗansa daga wata jami'a a Turai.
Gaskiya ne. A Turai.
Ko a ɗaya daga cikin ƙasashen nan Laraba da ake Sosai kuwa.
Kuma sai a yi hotuna gana ta tutturowa.
Ku gani ya kuka iya.
Subhanallah.
Amma ya bar nan ko uku.
Gaskiya ne.
An tafi yajin aiki.
Za ga mutum a madadin ya digiri a shekaru 4n da aka ayyana sai wajen shekaru 6 ko 7.
Sosai.
Saboda yajin aiki da ake yawan zuwa.
Sosai. Sosai. Kaga ai ko wannan yajin aikin da ake, akwai wani faifan bidiyo da na ga yana yawo na shi jagoran gwamnati. Shugaba Muhammadu Buhari.
Na'am.
Yana ganin cewa duk gwamnatin ma da ta bari malaman jami'a suka tafi yajin aiki kamar ba ta san ma me take ba. Ina tsammanin ka yi karo da shi.
Na'am, ƙwarai.
To kaga ai sai gashi To abubuwan ba a gane su sai mutum ya hau kai.
sai gashi kuma ya faru. Na.
Allah Ubangiji ya samu dace.
Amin.
Za mu kai lokaci ai
lokaci ya riga ya tafi. Ƙwarai da gaske.
To masu sauraro, kamar yadda aka ji mu tare da abokin aiki
Murtala Abdullahi Dan Sodo
da ragowar injiniyoyinmu da suka taimaka wajen kammalo shirin, sai Ibrahim Isaac dan uwarmu, dukkanin ƙarƙashin jagorancin Adamu Ismaila Garki, ni Salisu Baffayo nake addu'a tare da fatan Allah ya samu dace da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana ta Juma'a.
Barka da hantsi.
99.5 FM.